Wani cincirindo na jama'a daga al'ummar jihar Zamfara da ke zaune a wani yanki na wasu ƙauyuka sun fito sun kokanta game da yadda gwamnatin jihar take sakaci game da haƙuƙuwansu. Tana zargin cewa ana ƙulle-ƙullen da za a tashe su daga mahallinsu, wurin da suke zaune sama da shekara 200. Hausawan yankin sun yi Allah wadai da wannan yunkuri da ake shirin yi, sannan su ne kan gaba a cikin wannan zanga-zanga. A cewar su, 'yan uwansu ne Fulani, suna zaune lafiya tsawon lokaci, mutanen arziki ne, suna rayuwa da su, ba wanda yake cutar wani. Hakan nan daga sama a zo a ce za a ƙwace musu gidaje da gonaki a mai da shi wani abu, zalunta su ne. Kuma irin wannan shine janyo tun farko ma Fulanin daji suka ɗauki makamai aka faɗa cikin rikicin da ake ciki a yanzu a jihar Zamfara.
Dai hurumin Waƙe, a taƙaice hurumin Waƙe tun 1824, shekara 201, Fulani suna zaune wurin nan. 1824 suke zaune wurin. To yanzu daga bisani, tun daga gwamnati, tun muna Sokoto, Kebbi, Zamfara, babu wani mutum wanda ya taho ya ce zai ci dajin hurumin Waƙe sai waɗannan mutanen. To waɗannan mutanen, mu talakawa na garin ga 11 mun tabbatar da waɗannan mutane wallahi ba masoyan mu na ba. Don 12, domin mi? Domin waɗanda abubuwan suna suka faru Ƙaraye, Gwalli, Bardoki, Gusau da others. Wanga yanki namu. To mu shi na mun ka ji tsoron wanga lalura ta koma samuwa. Eh, an sai da Fulani hurumin Fulanin Waƙe. Wallahi da ni je wurin nan in yi kuka da hawaye na, sai in yi kuka da hawaye. Ga gidan Bahillace, ga shikka. To ya za a zauna lahiya wurin ga? Fulani sun ka koka min cewa akwai Bahillacen da nagge ta tattake shikka, an kai mai shari'a ta 63,000. Don Allah akwai adalci wurin ga ko ba? Eh, akwai adalci wurin.
Wannan hurumin da ake son a ƙasƙanta mu da mu da Fulaninmu, muna zaune lahiya kakanni da uwaye, yanzu a zo ɗan lokaci kaɗan a zo a ce an tarwatsa mu, ha mu har su. Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Mun ba da rayuwarmu da jininmu, mun ba da rayuwarmu da jininmu cewa dole hurumi sai an bar shi.
Sun zaka, sun yi tsaitsaye, sun keta muna, sun wurin da muke zanne shekara ta hi 100, 200. Sun zaka sun yamuce muna wurin nan, sun sare muna duka inda muka tsayawa tare da bisashe, sun sassare muna wuri.
Wasu da adda hannu wurin yin haka, ina kira gwamnatin jihar Zamfara, ba magana ce ta a kama wani a ɗaure ba, a kama wani a kai gidan yari, wannan ba zai kai mu ko ina ba, ci baya zai mai da mu, wanda yake yana ɗaya daga cikin matsalar da jihar Zamfara take ciki, wanda shi ya creating ɗin matsalar tsaro a jihar Zamfara. Magana wai don na ga ina da ƙarfi, ko don na ga ina da wani, ko don na ga na isa, bari in cuci wani, iya magana kuma in ɗaure shi.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sun sare muna gidaje saboda su tozartar da mu, su waƙe mu saboda mu rabu da wurin. Sun zalunce mu kuma suna cikin cin amana mu. Sannan akan wuraren nan sun tafi sun yi ƙaran nagge ɗaya ta shiga cikin gona, sun karɓi kuɗi kusan naira 64,000 gare mu. Kuma wurin ga alhali namu na, mun gade shi tun kaka da kakanni fiye da shekara 200. Nan an ka haihi uwayenmu, nan an ka haihi kakanninmu, kuma mu ma yanzu ga mu nan cikin wurin nan. Amma sun yi tsaye da niyyar su kore mu gaba ɗaya saboda su ta muna da hankali. Yanzu ba mu da wurin kiwo nan, inda muka kiwo nan an sare shi, an mai sai gonaki domin ɗai a ga iyakanmu. To don haka muna neman alfarma, don Allah a sa muna hannu ga lalurar ga, saboda abin ga matsalar ga ta sha muna kai. Yau in mun ka aza kayan mu ga kai nan Gummi Local Government, ina na za mu yi? Nan mun ka tashi, nan an kai mu, nan an kai iyayen mu, nan an kai kakannin mu, ba mu san ko ina ba duniya sai wanga wurin. Amma suna cikin ta muna da hankali su tashe mu, mu ɗaga wurin ga mu taimu walakanta ga duniya. Sun saida muna hurumi, sun ɗauko masu kuɗi daga wata ƙasa sun taho sun saida muna su, sun saida musu wurin mu, hurumin mu wanda mun ka gada tun kaka da kakanni, saboda su tozartashe mu. To muna neman ɗauki ga ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ga gwamna Dr. Lawal Dare, don Allah muna neman taimako, a taimaka muna, a kawo muna ɗauki na gaggawa. Sun saida muna gidaje, suna son su haɗa mu da Hausawa waɗanda yake muna tare da su tun kaka da kakanni, wata matsala ba ta taɓa shiga tsakaninmu ba. Amma halin da ake ciki yanzu sun jawo muna ita matsala, kuma isassan matsala wadda yake suna sa rai, suna bisa ga manufarsu. In mun ka tashi duk inda muka yi mu yi da kayan mu, in kashe mu aka dai a kashe mu, amma dai su dai suna buƙatar a yi muna haka.
Da shekara 100 da shekara 2 koko da ɗai.
Kuma baba, a nan aka haife ka?
Nan, to nan dai ni dottaku. Nan an ka haife ni.
Nan an ka haife ka, baba?
Nan an ka haife ni.
Kuma wasu azzalumai suna ƙoƙarin su tada kai daga inda kake.
Wasu azzalumai suna faɗan su tona muna asiri, su kai iyakanmu, ga mu mun tsufa, ko tahiya ma ba mu iya yi.
Kuma a nan kuka tsufa?
Kuma nan an ka haife mu, nan mun ka tashi, nan mun ka yaranci, kuma babu wata tozartawa tsakaninmu da mutanenmu da sarakunanmu. Nan an ka haife ni.
Kuma ana so an saida muku wurare.
Nan an ka haife ni, ko kakana nan ya tashi. Nan ne yanga Laje, Laje, Laje shi abu Muhammadun Waru. Ka gane Laje? To gidanmu ya armi mata wadda ta haihi Umaru ɗan Aisha. Ya yi sarkin Mafarar Gumi kuma Umaru ɗan Aisha. To nan gidanmu Laje na armi wata, to tun sannan muna nan ne yanga. Laje ko shi ya haihi sarkin Mafara ɗan Ba'u, shi ya haihi Umaru ɗan Aisha, shi ya haihi Ali, shi ya haihi Andi. Duk waɗanga duk ɗiyan Laje na.
Dukkanin daga cikin guraren ne inda ake ƙoƙarin tadda wayannan bayin Allah wanda suke sun yi shekara wa shekaru a zaune guri ɗaya a Gumi Local Government, a Illela Awwal, mazaɓar Illela Awwal. Wannan su ne daga cikin mutanen. An tada su, an tada su, an sare musu wurare, an saida daga cikin gidajensu. Ba inda za su je kuma ba inda za su kwana. Wannan su ne mutanen da kuma gurarensu, inda za mu je yanzu ku ga inda aka saida da kuma inda aka sassara aka saida ma wasu suka zo suka hana su shanayensu da su kansu suna nan zaune guri ɗaya. Nan shine gidajen bayin Allah da aka sare aka mai da su gonaki. Gidajensu ne wanda aka sare aka mai gonaki ƙarƙashin Illela Awwal. Nan su ne gidajen nasu da aka sare. Inda aka sare aka saida wa wasu attajirai daga ciki, aka yi shuka kamar yadda kuke gani, ga shuka nan an yi. Da su da shanayensu yanzu ba su da gurin tsayuwa ko kuma a ce ba su da gurin kwana standard, wanda an shuke gonakinsu kamar yadda kuke gani nan, duka cikin gidajen nasu ne aka sassare itatuwa aka yi shuka. Shanayensu ba sa da wurin tsayuwa, duka ga an shuke guraren, babu wani inda shanayensu za su tsayuwa ko kuma su ɗin inda za su zauna. Ta kai yanzu shanayen nasu tare da su suke bacci ɗan inda suka samu. Wasu daga ciki su hau itace su kwanta, wasu kuma su yi tsaye suna gadin shanayen kar su je cikin shuka mutanen. Allah ya sa mu dace.
Shekara 75.
75.
Kuma nan an ka haife ni.
Eh, nan aka haife ka?
Nan aka haife ni.
Eh, asalin nan gidanku ne kenan.
Mai gidanmu
Shi ne aka sare aka mai gonaki aka saida ma wasu daga cikin attajirai. To mama, me ƙorafinki?
Ƙorafi na, an sare bayan ɗaki na an shikke.
Suka saida muku da gida kenan?
Da gidajenmu.
To kamar cikin gidajen aka yi shuka kenan?
Cikin gidajen an shikka.
La ilaha illallah. To mama, me ƙorafinki ko kuma me buƙatar ki a yanzu?
Ƙorafi na dai a bar wurin nan, a bar shikkan nan.
To.
Wani ba'askare har kashi ya tashi bani.
Daga ina?
Daga Gumi.
Akan me?
Akan a yi shikka bayan ɗaki na, na yi magana.
Duka wannan shine gidajen waɗannan bayin Allah inda aka yi shuka tare da saida musu gurare da kuma ba su lokacin tashi domin su tashi. Bari dai ku ji daga bakinsu. To, baba, me ƙorafinka?
Ƙorafina ni, kaga dai mutanen ga suna son su ci zarafinmu, kuma daga kakanninmu, uwayenmu, har duka dai manya-manyan kakanninmu, duk dai nan dai mun ka san suna nan mu. Domin nan mun ka tashi ga ƙasar ga.
Sarkin Kudu wanda an kai su a sanadiyyar wanga hurumi. Duk wanda a wanga kewaye ya sani. To abin da a babban tashin hankalinmu, muka kawo kokenmu ga dukkan al'ummar gari 11 na ko 12 ma za a ce. Mu na mun ka wakilta wakilanmu a taho. Kowane gari ya turo wakili ne mu taho mu yi koke domin mu a ɗauka a kai midiya ta je ta san halin da muke ciki. Mu dai hurumin Waƙe, a taƙaice hurumin Waƙe tun 1824, shekara 201, Fulani suna zaune wurin nan. 1824 suke zaune wurin. To yanzu daga bisani, tun daga gwamnati, tun muna Sokoto, Kebbi, Zamfara, babu wani mutum wanda ya taho ya ce zai ci dajin Hurumin Waƙe sai waɗannan mutanen. To waɗannan mutanen, mu talakawa na garin ga 11 mun tabbatar da waɗannan mutane wallahi ba masoyan mu na ba. Don 12. Domin mi? Domin waɗanga abubuwan suna suka faru Ƙaraye, Gwalli, Bardoki, Gusau da others. Wanga yanki namu. To mu shi na mun ka ji tsoron wanga lalura ta koma samuwa. An sai da Fulani hurumin Fulanin Waƙe. Wallahi da na je wurin nan in yi kuka da hawaye na, sai ni kuka da hawaye. Ga gidan bahillace ga shikka. To ya za a zauna lahiya wurin ga? Fulani sun ka koka min cewa akwai bahillacen da nagge ta tattaki shikka, an kai mai shari'a ta 63,000. Don Allah akwai adalci wurin ga ko babu? Akwai adalci wurin ga ko babu? To don mi da wani ƙaton banza zai tasowa da Gumi ya taho wai ya sai da hurumin Waƙe, alhali ya koma gida ne ya kwanci ne? In Fulanin ga sun ka kwashe kayan sun ka tai su, to mu ina an ka Don Allah wa kwanci gida ne ya kwanta ya kwana?
Wani ya koma baya can.
Akwai mai kwanci gida ne ya kwana? To shi ya samu hakira ga gwamnatin jihar Zamfara ta yi gaugawa ɗaukan mataki na gaugawa kafin a cimma abin da ba a so. Su ko manoman da aka sai mu sun ka shikka, su ko mataki za su ɗauka, Fulani mataki za su ɗauka, ba ma gwamnatin jihar Zamfara ba, hatta da hukumar EFCC, hukumar cin hanci da rashawa, ta yi gaugawa na ɗauka ta taho ta isko mu, mu za mu bayani. Don waɗanga mutanen ba ma sun ma wuce cin hanci da rashawa, cin nama da rashawa na suka yi. Wallahi wannan al'amari cin nama da rashawa na. Sannan wato muna kira gare ta ta taho ta isko mu, za mu yi bayani ƙasa. Duk gidan da aka kai ƙorafi, mutanen mu sun kai ƙorafi, babu inda aka karɓe su. Abinda ma wani ya ce wai wa ai emir, ciyaman Roha ɗan ba ƙauya na ƙauye ka cewa wai wa ai emir, don ya wai uwayen gida na can suna cewa wa ai emir. To mu mun san darajar sarakuna, don mu ɗiyan sarauta ne. Wallahi mu mun san darajar. Wallahi ƙarya ta, babu wani wata local government ya taho wai ɗauko mutumin Kebbe ko kuma mutumin wani gari wai ya bashi gona cikin hurumin wani basarake. Mu ba mu san da wannan ba.
Farin ciki ko mun ji daɗi matuƙa da Allah ya sa har yanzu nan akwai sauran ɗaiɗaikun jagorori waɗanda ke tausayin bayin Allah talakawa, waɗanda suka shiga cikin talakawa, san halin talakawa suke, kuma su yi ƙoƙarin kawo ma talakawa ɗauki ga halin da sun ka shiga. Mun gode, kuma Allah shi ƙara yalwanta mana irin waɗannan bayin Allah. Amin. Dan da ba mu samu irin su ba, da talaka ya shiga cikin halin ƙaƙa zai yi. Jama'a, ita dama abin da ake ce ma wato siyasa demokuraɗiyya, kula da haƙoƙin waɗanda suke jefa ƙuri'arsu, kamar yadda mai bayani ya bayani, ɗan kowa akwai na jam'iyya. Muka ɗauki ƙuri'a muka jefa ma makin, babu alherin son kawo mana sai bala'i son kawo mana cikin ƙasarmu. Wannan yanki, ƙasar Gumi da ake cewa Zamfara, babu wani wuri inda ake zaune lahiya ɗin local government ɗin Gumi. To an wayi sahiya gaba ɗaya local government ɗin Gumi babu inda tashin hankali yake. Duk inda yake babu inda ake samun zaman lahiya irin ɗan wannan yanki daga bakin gidan 'Yan Bita zuwa Gayari. Sannan wannan hurumin da ake son a ƙasƙanta mu da mu da Fulaninmu, muna zaune lahiya kakanni da uwaye, yanzu a zo ɗan lokaci kaɗan a zo a ce an tarwatsa mu, har mu har su. Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Mun ba da rayuwarmu da jininmu. Mun ba da rayuwarmu da jininmu cewa dole hurumi sai an bar shi. Sai an bar hurumi. Don haka za mu ƙalubalance duk wanda ya ce zai raba mu da wannan zaman lahiya, ya kawo tashin hankali, kowane ne a Zamfara. Alhamdulillahi, Emir ya kawo mana tausayawa da iya shugabanci domin samun zaman lahiyar local government ɗin Gumi. Mai girma gwamna ya ba da nashi gudunmawa wajen kawo ma Zamfara gaba ɗan all ɗinta zaman lahiya. Amma yanzu mun samu wasu ɗaiɗaitun 'yan siyasa marasa kishi, marasa sanin haƙƙin al'umma, marasa imani. Ina magana ni sunana wannan, duk wanda ya ji wannan sauti nawa yana hita, baƙin ciki ne da ɓacin rai yake sa mun shugabanci al'ummomi. Muna son mu ga zaman lahiyar mu da al'ummomin mu. Don haka sunana Muhammadu Lawali, ɗan wanzam Taka Tsaba.
An ce in wakilci jama'a na wannan gari dangance da Waɗanga abubuwa da suka nuhato mu, kowa ya sani, mu dai abin da muka so, muna son zama lafiya, muna kuma son ko da yaushe ya zan kowa abin da zai ya zan yana son ɗan uwa ne. Wato abin da muka samu tarihi ga magabatanmu, an ce wannan kungat ta shekara 201 da sara, akwai waɗanda kakanninsu ma na an kai su cikin Hillanin. An zo an ce a sai da wannan wurin inda suka zama gidajensu. Jama'a, muna tambayar ku, muna in an ka ce a sai da dangwai muna yadda? To ya za mu yadda a sai da garin wasu don ɗaya mu biya buƙatar mu? Don hakan ga ba mu yadda, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Kuma akan wannan mai girma Emiyan Gumi ya ce ya ruhe, amma mun samu wasu hatsabiban 'yan siyasa, wasu shedannu nan Gumi sun ce wai su suna saisuwa da wurare don a yi tashi hankali. To mu don haka ba ma cikin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Umaru Muhammad Kunga. Yake Allah ya kaddarci ni a sarkin Fulanin Kunga, Umar Muhammad Wage. To abinda a koken da muka kaiwa, mun yi ta kaiwa ko ina a Gumi, mun kai wajen mai girma mai martaba Emiya, kuma mun kai ga uban ƙasanmu Sule na Adam. Sannan na abokan zamanmu suka ga abu ya gagare mu. Bisa tsakani da Allah sun ka to babu wanda mun ka kira mun ka so ko mun ka sawo shi ko mun ka wani abin nan. Sun dai ga abin nan ba alheri na ba. Mun yi iya ƙoƙarin mu, mun tai har Sokoto mun kira domin a ba mu ga dan malabin ga namu, domin ba mu da wani wuri inda muka dan bugun gaba sai dan wurin ga. Ko ina mun kai ta an koro mu, ko ina mun kai ta sai a koro mu. Da yake sai Allah kaddashi kuma annan jama'a sun san mu, sun san tun kakanninmu nan muke, nan aka haihe mu, da yake ni na kakanninmu ma nan aka haihe su. Babu wani wuri, sannan wuri ɗan takaitaccen wuri na, ba wani wuri na mai yawa da aka ce a daji, hurumi na. Waɗanga mutanen sun samu sun hawa ga siyasa, suna tattalin su wace mu daga wurin ga. Kuma yau kowa ya sani ba Bahillace ba ko Bahaushe an ka kore daga ina Illela Awal Falan Birni. To yanzu shi na muka ta kai koken mu ko yaushe, don Allah dan wurin ga da muke zanne, an dai san mu, an san kowa an cikin mu, an san halin mu, kuma shi Allah ya sani. Wallahi ba mu da halin son cuta ko ga mutum guda bisa tsakani da Allah. Wallahi Allah ya sani. Ko da an yi muna kallon dai mutanen banza, Allah ya sani ko mun sani. Dan na har rayuwar mu ta kare, wallahi ba mu fatan mu ci mutuncin kowa. Ba mu jagoranci wallahi a ci amana wani mutum ko don dibin wani wai Bahaushe na ko ta kabila, wallahi duk musulmi dan uwan musulmi na. Wallahi ba mu so abin da wanda ba mu so abin da taɓe mu. Wallahi ba mu so abin da muka kira. Muna kira ga mai girma gwamna a taimaka muna. Don Allah a sa muna hannu. A bar muna ɗan wurin da muke zanne lahiya da abokanmu, Hausawa mu, Hilanin mu, kowa muna zanne lahiya a lokacin Gumi, in an kore mu nan ba mu san inda mun kai ba. Don Allah a taimaka muna. A taimaka muna, yanzu an sai wuraren mu, har cikin gidajen mu an zo ana noma. In mu yi magana sai a taho a ce muna kaza kaza, to ina na muka yi an kore mu? Kuɗi ana cin mu kuɗi duk inda mun an shanu na shiga shikka a sheko ana a jara. To ina muka yi an kore mu nan inda an kai mu, an ka san darajar mu, an ka san haihi uwayen mu, an ka san mutuncin mu. To ina muka sa kanmu an kore mu nan? Don Allah don Annabi mai Taimaka mun, an sai da hurumin mu.
An sai da wurin ko ba a saida ba?
Don Allah a taimaka mun, a sa muna hannu, a dibe mu da ido rahama. A taimaka muna don Allah wurin a bar mu inda mu matsugunin mu. Mu zanna nan mu ga hawa da Allah ya tunda kowa an musulmi abin da ka so wa ta gama da duniya lafiya. Muna zanne lafiya a lokacin Gumi, in an kore mu nan ba mu san inda mun kai ba. Don Allah a taimaka muna. A taimaka muna, yanzu an sai wuraren mu, har cikin gidajen mu an zo ana noma. In mu yi magana sai a taho a ce muna kaza kaza, to ina na muka yi an kore mu? Kuɗi ana cin mu kuɗi duk inda mun an shanu na shiga shikka a sheko ana a jara. To ina muka yi an kore mu nan inda an kai mu, an ka san darajar mu, an ka san haihi uwayen mu, an ka san mutuncin mu. To ina muka sa kanmu an kore mu nan? Don Allah don Annabi mai Taimaka mun, an sai da hurumin mu.
An sai da wurin ko ba a saida ba?
Don Allah a taimaka mun, a sa muna hannu, a dibe mu da ido rahama. A taimaka muna don Allah wurin a bar mu inda mu matsugunin mu. Mu zanna nan mu ga hawa da Allah ya tunda kowa an musulmi abin da ka so wa ta gama da duniya lafiya.
Sun ba mu goyon baya. Mun dai sha matsala ga matsalar hurumin ga namu tun muna yara, har Allah ya kai mu yanzu. Waɗanga matsaloli na sare-saren da aka yi mana cikin gidaje, mun tai Gumi, mun tai gidan mai buhu, mun tai inda SS, mun tai inda Bargaja, mun zo bisa ga shugaban Uban ƙasanmu duka dai abubuwan ba mu ga cin gaba, DPO duka mu, DSS duka mun shaida musu. DO duka ba mu ga goyon baya ba. Sai mu ce alhamdulillah, mun ka samu jama'a garuruwan ga na ƙauyukan mu sun ka goya muna baya akan suna gani ana cin zarafin mu, ba mu da wanda za mu yi. To shi na muka son don Allah don Annabi gwamnati ta taimaka muna, gwamnati ta taimaka muna, su sa muna hannu don Allah a rufe muna wanga hurumi namu, a bar mu mu zanna lahiya. Duka nan dai kowa ya san mu, da akwai mugu cikin mu wallahi yanzu babu shi.
Kenan yanzu duk an sai da wuraren.
Wallahi duk sun sai da wuraren. Yanzu ga wallahi ba mu ma son mu koma gidajen mu da marece, saboda muna gani abin da ka tada muna hankali.
Babu ga jobbi na konga Waƙi. Don Allah a taimaka mana, kuma jama'a dai mun dai gode na ɗaya. Mun gode, Allah ya saka ma kowa da alheri. Al'amarin ya kai muna ko a'a. Na dangance ga hurumin namu na Waƙi. Nan an ka haihi kakannin kakanninmu, nan kakanninmu na haihe mu, nan kakanninmu na haihe ubannin ubanninmu na haihe mu. Haka da an ka faɗi shekara 200 da har wani abu sama. Wurin gadin gadin mu na da mu da Hausawa mu da Fillanin mu gaba ɗaya mu nan wurin muke wurin. Ba mu da wurin wani malaba bayan wurin a hurumin Waƙi. Nan na muke wurin. Nan na muke zama da mu da 'yan dabbobin. Yanzu an kai babin an sai da hurumin mu. Ga murhunka, ga murhun da matarka sai an tunkuɗa ma bisa murhun za a yi ma abinci na hakan shikka. Ko kazarka tana zuwa wurin za a kama ka a yi ma shari'a.
To wai mina suka saida muku da wuraren?
Eh?
Wai mina na saida muku da wurare?
Waɗanda da Ɗan Dije da wannan da Bargaja da Hamisu Mai Biredi.
To,
da Ɗan Dije da Bargaja da Hamisu Mai Biredi.
A mai girma ciyaman, ga shi kun dira a waɗannan ƙauyuka na ƙaramar hukumar mulkin Gummi. Me kun ka gani? Sannan kuma ya za ku shigo cikin domin ganin cewa waɗannan bayin Allah da suke zargin cewa wasu jami'an gwamnati sun amfani da damar su sun sayar musu da hilaye, ya za ku shigo cikin domin ganin cewa an yi tufkar hanci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sule Master Janyau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a reshen jihar Zamfara. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba ce ta shigo a jihar Zamfara da ƙasa da Najeriya baki ɗaya. Wannan matsaloli, wato jihar Zamfara kusan akwai su local government daban-daban, ba local government ɗin Gummi kawai suke ba, amma dai wannan ya yi muni tsakani da Allah. Wanda yake ofisinmu da ke garin Gummi, kamar yadda na ambata ma mutanen jihar Zamfara, ko na ambata ma duniya, ko na ambata ma gwamnatin jihar Zamfara, cewa muna da wakilci ƙananan hukumomi 14. Wannan ofis ɗina da ke ƙarƙashin Gummi Local Government, wanda ke ƙarƙashin jagorancin Bala Tafala Gummi, wanda yake sun sanar da mu wannan matsala, kuma mun yi tattaki, mun sadaukar da kanmu da rayuwarmu, mun shiga a garin Gummi ba tare da mun nemi ko sisin kwabo ga kowa ba. Saboda wannan aiki namu na human rights sadaukarwa ce, ɗaukan rai ne, kuma aiki ne wanda yake sai ɗan bakin rai ka shiga ne, wanda ya sadaukar da rai ne da rayuwa da kai ne da rayuwa ta ya ɓata lokaci ne ga al'umma. Wanda yake wallahi wallahi mun sha faɗa cewa mun riga mun sadaukar da kanmu da rayuwarmu wajen ba al'umma jihar Zamfara gudunmuwa, ko da rai zai hali ne ba abin da ya dame mu. Mun san idan muka sa gaba ga matsala, mun sa gaba gare ta ne kawai, kuma tsakaninmu da Allah mun san duk wanda ya tsaya ga Allah, Allah ya isan mai. Wayannan mutane babu abun da za mu ce sai dai mu ce Allah ya isa. Ko tadda hankalin musulmi, mumini, talaka, bawan Allah, a tada hankalin shi ɗai, wannan zalunci ne. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce anna la'natullahi minaz zalimin, ai la'anar Allah ta tabbata akan mutumin duk da azalumi. Saboda haka shi azalumi bai da nasara ko ma wane ne. So tada hankalin mutum da gangan wannan zalunci ne. Hargitsa mutane iyali ne da tada hankali, wannan ba daidai ba ne. In dai abun da ake magana cewa akwai wasu da adda hannu wurin yin haka, ina kira gwamnatin jihar Zamfara, ba magana ce ta a kama wani a ɗaure ba, a kama wani a kai gidan yari, wannan ba zai kai mu ko ina ba, ci baya zai mai da mu. Wanda yake yana ɗaya daga cikin matsalar da jihar Zamfara take ciki, wanda shi ya creating ɗin matsalar tsaro a jihar Zamfara. Magana wai don na ga ina da ƙarfi, ko don na ga ina da wani, ko don na ga na isa, bari in cuci wani, in yi magana kuma in ɗaure shi, ko wani ya zo ya magana a madina in ɗaure shi, wannan ba daidai ba ne, ba burgewa ba ce, ba kuma isa ba ce.
Wanda duk ya ci amana, Allah bai barin shi. So ina kira gwamnatin jihar Zamfara, kamar yadda na zauna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, kuma kai Mai Biredi kana nan, wanda yake na ma gwamnatin jihar Zamfara alƙawalin isar da saƙon talakawan jihar Zamfara ga gwamnatin jihar Zamfara kai tsaye. Kuma na faɗa cewa in babu kusancin da gwamnati ta ba mu na irin tuntuɓa ko alaƙa ko kusantuwa, to ko ta midiya za mu sanar da su ƙorafin talakawan jihar Zamfara. To gashi mun, kuma gashi nan muna yi. Nan ba cin zarafi ba ne, ko kuma cin zalu, ko kuma cin duga-dugi, ko kuma ɓata ma wani suna, ba shi ba ne. Babu abin da za mu taya mu haɗi bai faru ba, ko ba a yi shi ba, ko bai gudana ba. Duk abin da mun ka fara haɗi tun da mun ka fara har zuwa yanzu, a bi shi a gani, wannan ƙarya babu. Muna zaune, mutane ka isko mu, kuma abin da ya fi ƙarfin su ne, abin da ya ci zarafin su ne, abin da ba su da wanda za su yi ne. Suna gani mu a ƙarshe duniya a jihar Zamfara, ƙarshen mutum ya zo ya samu adalci human right. Don nan talaka zai zo ya ga ciyaman kai tsaye, nan talaka zai zo ya faɗi ƙorafi ne kai tsaye, nan talaka zai zo saurare na wanda bai da ko kobo zai taho a ɗauki kuɗi ma a bashi. So idan talaka ya rasa mu, wa ya rage? Babu. Saboda haka mun tsaya ga Allah, kuma duk wanda ya tsaya ga Allah, Allah ya isan mai. Ba za mu ji shakka na haɗin gaskiya ba ko haɗa mu gwamnati kaza ta faru, don mun san wannan gwamnatin ga alama yadda muka gani, muna tabbatar da za ta yi ma talakawan jihar Zamfara adalci. Don mun yi ƙorafi ɗai ya faru a Mafara, gwamnati ta shigo kai tsaye, gwamna ya shigo kai tsaye, ya yi kwamiti kuma an warware matsalar. Ta faru nan Gusau, gwamnati ta shigo kai tsaye. To ga ta a garin Gumi, wanda yake duk local government ɗin da a gare mu, Gumi ta yi kowace local government nisa, ta yi kowace local government shiga cikin daji, ta yi kowace local government komawa gehe. To matsalar Gumi ce muka ɗauko muka kawo ma gwamnan jihar Zamfara, don mun san gwamnan jihar Zamfara shi a ƙarshe. Duk abin da za a yi in ba shi ba aikin banza ne. Kana rijiya so da ta ba da ruwa guga ta hana. Mai girma gwamna, kawa Allah, kawa girman Allah, kawa darajar Allah, ka shigo kai tsaye cikin wannan matsala ta garin Gumi, a yi bincike. Ba mu ce a yi hukunci ba, ba mu ce a hana ba, a yi bincike a gane mi a gaskiyar al'amari. Ka naɗa kwamiti, kana da kowa Gumi, kana da mutane Gumi, duk jihar Zamfara babu inda baka da mutane, babu inda baka iya faɗi a ji dole, ba inda baka iya kira a zo dole, ba inda zaka cewa a yi dole ko a bari dole. Ka bincika, dama akwai ɓata gari, ko da ka hau mulkin akwai ɓata gari, ko da kake samun mulkin akwai ɓata gari. Ba mugun sarki sai mugun fadawa. Kana aiki wasu na rushe aikin, suna shiga ƙauye, suna yin abin da ba daidai ba, kuma mun san baka sani ba, baka ji ba. Mu mun zama idanu, mun zama kunnuwa, don mun zama idon talakan jihar Zamfara. Duk wanda ya kwaso shara ta zai rugo da gudu ya ofishin human right. To ofishin ma karkarin aka yi a gama da mu, karkarin aka yi a ɓadda mu, karkarin aka yi a muna sharri, karkarin aka yi a muna jidali, a kulla muna jidali. Kuma wallahi mun san ba iyawa, don Allah na kowa ne. Duk mutumin da ya tsaya ga Allah, Allah ya isan mai. Idan kana tare da Allah, ka bar jin tsoron komi, ka bar jin haufin komi, rungume Allah kai dai, kuma ka tsaya kai harkar Allah, kai harkar gaskiya. Abinda muke kira gwamnati, gwamnati ki wa Allah ki taho kula da halin da talakan jihar Zamfara suke ciki. Yau muna da wannan matsala Gumi, Mafara Local Government, wadda yau ɗin ga akwai talakawan da aka kira daga wani ƙauye, bi sunan ƙauyen, na manta sunan ƙauyen, wanda aka kira zuwa local government ɗin Mafara, wanda yake sun ruɗe, 'yan sa kai aka ba takarda suka kai musu, 'yan sa kai sun kace Gusau aka neman su, saboda wurin local government ba ta iya shiga. Imagine, sun zo nan, na sa an turo min number director agric, na kira shi. Mun ta ofishin kwamishinan shari'a wajen human rights citizen, mun yi magana da su, sun ce mu rubuta mu kwamishinan shari'a. Mun ta Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, mun yi magana, director ya ce mu rubuta mu local government. Gobe muka tunanin cewa za mu tadda wakilin mu zuwa local government din Mafara a zauna tare da mu. Mun san ba lallai ba ne kiran yayi amfani ko a saurari abin da mun ka zo da shi, amma mu ko za mu yi tsaganin an tabbatar da gaskiya kowane ɓangare, ko da kore zai hali ne, za mu tura mutum guda tare da mutanen. Mun san ba abin da zai faru gare shi, zai ta lahiya, zai dawo lahiya, kuma za mu yi magana akan gaskiya kuma a dawo muna. Idan abun ya cira, za mu ɗauki mataki na gaba.
Saboda haka muna kira gwamnatin jihar Zamfara, wa'annan mutanen yanki 10 wanda aka ga wannan bidiyo, wanda muka je muka gano, wanda suka cikin tashin hankali. Abin da ya kawo matsalar tsaro shine irin a gyara ta Fulani, yau shanu sun ƙare, awaki sun ƙare, tumaki sun ƙare, an dawo ga gonaki, ga huran ko ga hilaye ko ga kiraren hakkin mutane wanda an ka mamaye, an dawo wajen. To nan kuma wata matsala za ta taso tsakanin wakilan gwamnati da mutanen gari, ina riba? Muna kira gwamnatin jihar Zamfara a dawo a yi gyara kar wagga matsala ta taso. Ko muna kira kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, mun samu labarin zai je Gumi jibi. Don girman Allah, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, kana da wakilai a garin Gumi, kahin ka ka kira su ka ce mi ke faruwa garin Gumi, su yi ma bayani. Don an ce matsalar ta kai gaban su, ta kai gaban jami'an tsaro na farin kaya, ta kai gaban civil defense. Dukkan mu wakilcin daga jiha ya ka tashi, yaran ku ne a can wurin, ku dan kira su ku ji me ke faruwa a Gumi, a taka matsalar burki. Kuma akwai security meeting da aka yi da gwamna, akwai security meeting da aka yi da gwamna. Idan aka zo security meeting, report ɗin da yaran ku suka bayar a sanar da gwamnati kai tsaye don ta ɗauki mataki don ka a samar da matsala. Kana mu kan mu, we are ready to gwamnatin jihar Zamfara idan ta kira mu, idan za ta zama da mu, we are ready, mun shirya. Za mu walwala zare da abawa, za mu buɗe duk inda matsala take, don ba mu tsoron kowa, ba mu gudun wane ya ce mun faɗi abin da ya ba shi a matsalan ba, don bai da wuta bai da aljanna. Ba abun da yake ba mu balle mu ce babba mu, ba wani abun da muka tsaya tsugunne muna jira kawo muna balle mu ce gobe kakka ba mu. Mun yarda da Allah, kuma Allah ya taimake mu kuma ya aza mu ga nasara tunda ya ba mu talakawan jihar Zamfara suna ra'ayi da mu, suna jin daɗin aikin mu, suna bibiyan mu, kuma suna muna biyayya. Bisa ga haka muka kira gwamnati ta yi kwamitota kan waɗannan matsalola na huruma. Kwanan baya an ce mai girma gwamna ya yi magana, duk da ban ji ba, cewa ya dakatar da local government shiga cikin matsalar huruma, ta dawo ƙarƙashin gwamnati. Da ai haka da ta yi kyau, da ai haka a dakatar da local government shiga cikin harkokin hurumman nan, in ma za su bi a bi due process, a bi ka'ida, zama gwamnatin jihar Zamfara ta sani don kauce matsala. Amma wallahi ba matsalar Gumi ɗai an matsala ba, wannan matsalar da muka gani Gumi dama akwai su gaban mu kala kala. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara da ta Gumi da ta Mafara da ta Bungudu da na sauran local government daban-daban, gwamnati ta shigo kuma a kira mu, a kira mu kai tsaye. Muna da record, muna da mutanen, muna da wuraren da abubuwan ga suke. A zauna da mu, mu haɗa ma gwamnati gaskiya ga inda matsalolin ga suke don a gyara su. Mu gyara muke so a yi, ba ɓanna ba, ba a kama wani a tsare ba. An ce an kwaso wasu mutane daga yankin cewa a tsare su, 'yan sandan yankin sun ga ba daidai ba ne saboda yawan mutane ne a ce a kama su a tsare, ba su yi ba. Amma akwai wasu da aka tsare daga cikin mutanen. Kaga don kana da ƙarfi ka taɓa kayan wane ya yi magana, sai ka ce bari in kulle ko in tsare ko in kai kotu a kai gidan yari. Ina riba? Mun manta da duk ƙarfin mu ba wanda ya ƙarfin Allah. Duk ƙarfin gwamnati ba ta yi ƙarfin Allah ba. Duk ƙarfin wani wanda a cikin gwamnati bai yi ƙarfin Allah ba. Duk ƙarfin wani azzalumin da kaga yana da iko bai yi ƙarfin Allah ba. So muna so mu sani akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, kuma za mu mutu, kuma Allah zai hisabi kan duk abin da mun ka aikata. Kana dukkan makiyaya ne sai Allah ya tambaye mu kan abin da aka ba mu kiwo. Ciyaman na local government, Allah zai tambaye ka kiwon talaka local government ɗinka. Dan majalisa, Allah zai tambaye ka mutanen yankinka sun yi kuka, ka taimake su. Gwamna, Allah zai tambaye ka kukan duk mutanen jihar Zamfara. So mu dawo ma Allah, sai Allah ya taimake mu. Mu sani Allah ya ce innal izzata lillahi jami'an, girma da ƙarhi da buwaya suna wurin Allah baki ɗai. Za mu koma ga Allah kuma Allah zai tambaye mu. Mu dawo mu shigo cikin matsalolin talakawan jihar Zamfara, musamman wayan ga mutane na Gumi da a cikin hukuma yanzu. Ƙauyen ga 10, a dawo a ga ya za a taimake su, kuma a kira mu. Duk sanda aka neman mu a shirye muke, we are ready, mun shirya. Kowa ka neman mu a shirye muke, a kira mu tai. Kana kashe wanga layi da ko dare ko rana, wallahi ban kashewa. Duk wanda ya kira mu jihar Zamfara, a shirye muke mu ruga da gudu mu je wurin, ko tsakar dare ko rana ko safe ko maraice. Duk me ba neman mu? Saboda muna so a kira mu, a zo a zauna a warware wannan matsaloli na mutanen jihar Zamfara. Ba muna against ɗin gwamnati ba ko kaɗan. Ba mu taɓa cewa gwamnati ta yi laifi ko ta yi ba daidai ba. Wasu ne ke son rijiya na ba da ruwa guga tana su yi ta ɓata, suna kawo zagon ƙasa ma gwamnatin jihar Zamfara.
Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta lambar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashen duniya suke bamu a wannan ofis. Assalamu alaikum.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.